Tirƙashi. To ɗan takarar shugaban ƙasa dai a jam'iyyar nan ta PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya tsallake rijiya da baya a wani mummunan hari wanda aka kai mishi a gidansa da ke Adamawa. Haka zalika kuma masu sauraron mu, idan kuna biye da mu, za mu kawo muku rahoton cewa wata zazzafar zanga-zanga dai ta ɓarke a kudancin Najeriya dangane da wasu abubuwa dai wanda suka ce su fa ba za su jure su ba, wanda Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bijiro da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To masu sauraron mu, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu haka dai, sai ku gyara zaman ku tsaf. Amma kafin nan, da Allah muna neman alfarma ku da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin haka ne zai ci gaba da baku damar samun sabbin rahotannin mu a koda yaushe da zarar mun ɗaura su. A ila kuma ku danna mana like mu ma, don mu ma hakan ne zai ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa wajen shiga lunguna da saƙuna tare da kuma nemo muku rahoton da ɗumi su. Masu sauraron mu, a halin yanzu da sai ku gyara zaman ku tsaf domin jin cikakken rahoton. To wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne dai sun kai hari gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar. Waɗanda aka kama ɗin dai ana kuma zargin su da shirya kai hari a gidan ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP a ranar Lahadi, ranar 23 ga watan Yuni. Idan dai ba a manta ba, a ranar Lahadi dai ga watan Yuli dai an kwamushi wani mutum da ya je yana bincikar gidan tsohon shugaban ƙasa a birnin Yola da ke jihar ta Adamawa. Daga bisani aka damƙe shi a bakin mashigar gidan tsohon shugaban ƙasa tare da miƙa shi ga jami'an 'yan sanda. Mai bawa Atiku Abubakar shawara a harkar yaɗa labarai ya tabbatar da kama waɗanda ake zargin a cikin wata sanarwa da Daily Nigerian ta tattaro. Ya bayyana cewa bayan bincike mai zurfi daga jami'an 'yan sanda, mutumin ya bayyana sunansa da Jibrila Muhammad mai shekara 29. Jibrila ya kuma tabbatar da cewa shi ɗan ƙungiyar Boko Haram ne daga ƙaramar hukumar Damboa da ke jihar Borno, kamar yadda gidan jaridar nan ta Daily Trust ta rawaito. A cewar sa, wanda ake zargin ya faɗa jami'an 'yan sanda cewa da shi da wasu 'yan uwansa da aka kama suna shirin kai hari kan wani kamfanin na Alhaji Atiku Abubakar. Ya kuma ce akwai wasu wurare masu muhimmanci da suke son kai wa hari a cikin wannan garin na Yola. Dukkan waɗanda ake zargin su dai ɗin daidai sun an miƙa su ga hukumar sojoji, wanda kuma dai an tabbatar da cewa dai dama sun shirya tsaf ne domin su farmaki Alhaji Atiku Abubakar, sai da kuma ba a san wane ne ya ɗauki nauyin su da suka yi wannan hari ba. Sai da kuma masu sauraron mu, yanzu haka dai suna hannu, kuma insha Allah daga bisani za mu ci gaba da bibiya. Idan kuma mun samu cikakken rahoto za mu ƙara kawo muku. To a gefe guda kuma, ƙungiyar farar hula a jihar Edo sun hau kan titunan Benin, babban birnin jihar, domin nuna adawa da ƙarin farashin mai da aka yi a baya-bayan nan. Kafar talabijin na Channels TV ta rawaito cewa masu zanga-zangar sun bi ta wasu manyan tituna suna yin Allah wadai da ƙarin da kuma tsadar rayuwa da ake ciki a nan Najeriya. Masu zanga-zangar dai sun ce abin na ci musu tuwo a ƙwarya, inda suka saki matakin ƙarin farashin man fetur yayin da ake fama da tsadar talauci a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika masu zanga-zangar na ɗauke ne da kwalaye masu rubuce-rubuce daban-daban, sun kuma yi watsi da shirin tallafin 8,000 da gwamnatin tarayya ke yi na shirin tallafawa akan cire wannan man fetur wanda aka yi. Zanga-zangar dai ta zo ne makonni bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa an cire tallafin man fetur. Tun bayan nan kuma farashin kaya da man fetur suke ta hauhawa kamar ba za su sauko ba, yayin da gwamnatin tarayya ke cewa matakin an ɗauka ne don ci gaban ƙasa. Masu suka na ganin zai jefa ƙasar cikin wani mawuyacin hali. A ci gaba da ɗaukar wannan mataki, gwamnatin tarayya ta ba da shawarwarin bayar da tallafin naira 8,000 ga 'yan Najeriya, amma daga baya ta ce za ta sake duba lamarin bayar da wannan shiri. Gwamnati ta yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri da kuma ci gaba da addu'a dangane da wannan mawuyacin hali wanda ake ciki. Wanda ta tabbatar da cewa kuma menene da ita ma karan kanta tana sane da irin halin ha'ula'i wanda talakawan ƙasa ke ciki. To masu sauraron mu, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto wanda muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, da Allah muna neman alfarma ku da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne dai zai ci gaba da baku damar samun sabbin rahotannin mu a koda yaushe da zarar mun ɗaura su. A ila kuma ku danna mana like mu ma, to mu ma hakan ne zai ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa wajen shiga lunguna da saƙuna ta da kuma nemo muku rahotanni da ɗumi su. Masu sauraron mu, mun gode, kuma muna jiran saƙon naku a shafinmu na karta kwana, wato comment. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairinsa dangane da bibiyan mu da kuke a kullum a kuma koda yaushe.